Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya ƙara maimaita mana, amin summa amin. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu, inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ajalin So na marubuciya Surayya MX, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Kar da ya manta da danna wannan channel subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A cikin nutsuwa yake tahowa sanye da farar rigar sport designer ta kamfanin Nike mai ɗauke da cap da dogon wando. Alama daga exercise yake. Ya yi kyau kamar kullum cikin kayan. Tsarin muhallinsu mai kyau ne, watan irin apartment ɗin nan ne mai sashi-sashi wanda gaba ɗaya na mutum ɗaya ne, amma kowa yana da right ɗin ya iya siyan part ɗinsa kamar yadda shi ma ya yi. Gabansa kawai yake kallo ya ɗauke idanunsa. Ko'ina ya ɗauki shirin safiyar ranar, ga sanyi ya sauko sosai. Don haka a gurguje ya buɗe ƙofar ya shiga. Ko da ya shigo ya tsaya da kwalayen Picanto, Clifford da pizza su ukun duka ya soma cin karo da su a ƙasan falon. Ba shakka wanda aka ci jiya ne aka bar su nan. Don ko da asuba da ya fito sallah ya gani kafin ya fice. Daga jikin ƙofar ya jingina yana kallo. Gaba ɗaya kwalayen kuma duk an tattaɓa ne sama-sama, ba wani ci sosai aka yi ba, aka bar shi a bubbuɗe kuma a wulaƙance. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja don ya gama lura ma ba wannan ba ne ba daidai ba a gurin. Ga wani glass cup can da lemo. Hatta fulullukan da ke kan kujera duk an yi cilli da su sun zube a ƙasa. Haka take, ba ta iya ɗauke komai daga wajen, haka wajen yake ko da yaushe babu kintsi. A haka ya ɗauki kusan minti 5 yana kallon ko'ina da idanunsa. Duk da dama ya san shi ya ba da punishment ɗin hana masu aiki, amma ya sha mamaki da babu abin da ya sauya. Ajiyar zuciya ya daɗa haurowa ɗakin don ya tarkato ta ta taho. Ta tattara gidan da kanta. Kamar dai ko da yaushe ya san ko dai tana bacci ko dai tana can tana kwalliya. Ɗakin ya shiga ya buɗe ƙofar ya ga wayan alamar ba kowa. Nan ma ya ci karo da sauran tarkacenta duk a wawwatse a kan ɗaki, ga underwear ta ma duk a kan gado a babbaje. "Nimra, Nimra," ya shiga ƙwala mata kira da babbar murya ɗauke da masifa. Shiru shiru ya sa ya shiga buɗe ƙofofin yana dubawa. Amma dai shiru, sai da ya haƙura ya dawo ya soma tattara kayan ɗakin yana ajiyewa a mazauninsu. Sai a nan ya yi gamo da leta a gefen durowa inda aka maƙale ta. Buɗewa ya ga an sa, "Hi Mr. Mohan, kafin ka fara cizo na da sassafiyan nan da masifarka, I am sorry, ni na tafi, ba zan iya jiran ka ba saboda ina buƙatar na samu jirgi da wuri. Mom da kanta yau ta zo tana Hong Kong, so ni na tafi wajenta kawai, call me later." Tsaki ne ya kubce masa, zama ya koma ya yi jingina daga jikin gadon. Domin kuwa letar da kanta ta zame daga hannunsa ta faɗi ƙasa. A lokacin ba sai ya furta ba saboda yana cikin yanayin ɓacin rai. Sosai fuskarsa ta nuna. Wai me wannan yarinyar ta ɗauki aure ne? Watan ba za ta iya zama ba ta jira ni na ba ta ma umarni. Tsaki ya daɗa ya girgiza kafaɗarsa alamar za ta dawo ta tarar da shi. Nan ya sauya ya ɗauki towel ya shiga wanka. Ya daɗe a jingine a jikin banɗakin yana nazari, daga baya ya sakar wa kansa shewa yana tunanin yanayin rayuwar aurensa. Shekara 2 kenan da suke zaune a nan UK. Shi da ita. Saboda mahaifinsa ne ya sa suka zo nan ɗin. Nishi yake saukewa a hankali domin kuwa abubuwa da yawa sun yi mai yawa a cikin zuciyarsa kuma marasa daɗi, musamman idan ya tuno da abu biyu zuwa uku. Ya san dole ne ya yi zaman aure da Nimra sabida umarnin mahaifinsa ne hakan. Duk da dama ya san a da can bai taɓa ƙaunarta ba. Bai taɓa ƙaunarta ta sigar aure ba. Amma yanzu ga shi ita ce matarsa kuma ya san tana son shi sosai. A wajensa zama da Nimra tamkar kashin kifi ne a wuyansa wanda bai san ranar fitarsa ba. Maybe hala sai in ya yi ra'ayin fita da kansa. Shi dai ba wai baya jin komai a ransa game da ita ba ne. Tunda suka yi aure.
Tunda suka yi auren nan ma yake jin wani yanayi na daban a ransa, na musamman domin ta. Sun samu shaƙuwa, shaƙuwa irin na ma'aurata. Wani lokacin ma yanda yake biye mata ba za ka ce asali auren dole aka yi masa da ita ba. Babu abu ɗaya da ya rage wato masifa da rashin ɗa'arta. Shi kuwa sam baya son raini, ita ko nan ta fi ƙwarewa. Da a can baya ma tare da Nimra suka taso da budurwarsa na yarinta mai suna Aisha. Tun Aisha tana da shekaru 15 yake son ta, shi kuma yana first year a medical school a India. Aisha da Nimra ajinsu ɗaya. Sai ya kasance bayan Aisha Nimra ce abokiyarsa ta kusa, amma tunda ta kashe masa Aisha ya ji ya tsane ta a duniya. Ya ji ya tsane ta a duniyarsa, musamman ma da aka ƙi ɗaukar matakin komai akan lamarin. To yau ga shi Nimra ce ta dawo matar shi. In ya tuno haka sai ya ji zuciyarsa ta sake shiga damuwa sosai. Amma da yake ya san babu ranar da zai samu mafita ko abin da yake so a ransa, sai ya haƙura ya kautar da tunani tare da sawa zuciyarsa shauƙin kasancewa da ƙaddarar aurensa. Da ke tsakaninsa da Nimra ya riga ya yi ajalin so a duniyarsa. Shi dai yana nan ne kawai, amma shi kaɗai ya san damuwarsa ta asali. Ita kam bata damu ba domin asali ta girma ne da mummunar ƙaunar shi. Shi kuma sam baya yin ta, hakan shi yasa bata iya controlling ɗin kanta a kansa ko kaɗan. Da suke ƙanana ma ta yi ƙoƙarin ganin ta ƙwace sa wajen Aisha, amma da ya zo ya nuna zai iya tsanarta a kan son da take masa, sai ta yi saurin dawowa mace mai fuska biyu, kuma a hakan ta kashe Aisha. Gashi kuma yanzu a gabansa idan ta yi ba daidai ba ya nuna ɓacin rai, sai ta nemi saurin sulhu. Duk da dama babu wanda zai iya kwatanta ƙasaita da girman kanta a waje. Nimra 'ya guda ce wajen wata hamshaƙiya kuma isasshiyar ministan tsaro ta ƙasa, wato Lady Zinatu Adams. Ita 'yarta ce. Kuma sun taso 'yan masarautar garin Zazzau. Lady Zinatu mace ce mai aji da kwarjini. Ƙasaitacciya ce azzaluma mai tunƙaho da zalunci da mugunta. Don musamman take da ɗakin tsafinta a babban mansion ɗinta. Su ne irin matan nan na siyasa masu ɗauke da power babba. Power ɗin da take durƙushe duk wani mahaluki da ya shigo gabansu. A shekaru 8 da suka wuce, a binciken wani mutum mai suna Journalist da matarsa Dr. Ajumma Sa'id sun gano gaskiyar wani babban sirrin da aka binne dangane da rayuwar Alhaji Mu'ammar, wato mahaifin Dr. Mohad wanda ya so ya yi ajalinsa. Alhaji Mu'ammar haifaffen ɗan Najeriya ne, amma ya yi aikin soja na ƙasa a matsayin babban kwamanda na yanki da ke ci a ƙasar Siriya da Pakistan. A cewar Journalist, Dr. Ajumma Sa'id matarsa half caste ce, amma mahaifinta shi indigene ne na Ibadan State, ƙabilar Yorubawa. Mahaifiyarta kuma Spanish lady ce. So ta mutu kafin su dawo Najeriya da zama, da shi da 'yarsu ƙarama guda ɗaya mace. Sai ya kasance duk da Dr. Ajumma ta auri ɗan Najeriya, gaba da baya ba ta da burin da ya wuce ta ji ana speaking ɗin yaren mamanta, wato Espanol. Don hakan yana sa ta ji zuciyarta ta samo kusanci da mahaifiyarta a koda yaushe. General Faransa shi ne namiji na farko da ya cika mata wannan burin nata na iya yaren da ba nashi ba, kuma ya ba ta dama ta koya ma 'yarsu mai suna Banafsha da ke da shekara 5 zuwa 6 a duniya. Dr. Ajumma sosai ta riƙe abin a ranta don ya yi mata daɗi mara misaltuwa. Ba ta iya mance shi, amma bayansa kuma har yau tana tuni da halaccin da tsohon soja Alhaji Mu'ammar ya mata da can tana ƙarama. A cewarta shi ne sojan da ya tseratar da musulmai a yankin Siriya da yake boda da Turkey. A ranar mutane bila adadin sun samu rayuwa, ciki har da nata family. Shi bai san ta ba, amma ta riƙe shi sosai a rai. Hakan ya sa suka sa ƙarfi da ƙarfe ita da mijinta Journalist Farasat aka gano gaskiyarsa, wanda aka riga aka rufe su a da can.
Kowa ya san Minister of Defense Lady Zinata gadon mulki ta yi, domin kuwa 'ya ce wajen wani shahararren ministan tsaro na ƙasa wanda da makirci da mugunta ya ɗora ta akan mulki bayan mutuwarsa. Lady tana da mulki da iko da kuɗi na taƙama, amma duk da haka ko kaɗan ba ta da dukiya da tarin murɗaɗɗun connections ɗin da Alhaji Mu'ammar ya tara ma kansa a duniya bayan sauka da ya yi daga aikin sojan. Yana da ƙashin arziki sosai da farin jini. Kuma yana da fawa, ga mutane suna son sa. Kowa yana son sa a duniya, ba shi da matsala da mutane. Hakan ya sa Lady Zinat ta sa masa ƙahon zuƙa. So a farkon hawan kujerarta na mulki sai ta so su haɗa kai da shi su yi harkokin kuɗi da arziki. Amma sai ya ƙi sam saboda zaluncinta da danne haƙƙin talakawanta. Abu ne wanda baya so ya yi a rayuwarsa ko kaɗan. Abin ya mata zafi, duk da dama shi ne mutum na farko da ta nemi abu wajensa ya gaya mata gatsau-gatsau ba za ta samu ba. Amma sai bata tsoratar da shi da barazanar mutuwa ko ikonta kamar yadda take ma sauran ba. Cikin lumana ta bar sa ya tafi. Bayan kwana 2 har an mance, rayuwa na tafiya ma kowa lokaci guda, sai kawai ya ji sammaci a kotu da laifi manya-manya wanda ya nuna hannunsa dumu-dumu a ciki. Wato kisan babban ogansa na soja ARC Major Salim, wanda aka rufe mutuwarsa a sanadin an sa mai ƙwaya ne, cocaine da wiwi aka kashe shi da ita, ta mai over ya sha a cikin lemo bai sani ba. Sai ta sa aka juya case ɗin da cewa ritaya AC Commander Mu'ammar shi ya kashe ogansa, ya kuma juya kuɗinsa na drugs ya gina kansa har ya yi kuɗi haka ba a sani ba. Alhaji Mu'ammar da ogansa sun shaƙu sosai duk da halayensu ya bambanta. Sai ta samu gurbi da ikon fawa ta haɗe masa gadar zare mai ƙarfi, ta ba da shaidu a kansa ba tare da ya san ita ta aikata masa hakan ba. Sai da ta ga yana cikin halin ha'ula'i, ga ciwon bugawar zuciya da sharrin da aka yi mishi ya taso mishi da shi, ga mutanensa sun fara ja da baya da shi. Kowa ya zame kansa baya tare da shi, har sai da familinsa suka fara zubewa ƙasa suna neman taimako ko ta halin ƙaƙa ne. Don wannan lokaci kuɗi sam sun ƙi su yi musu amfani. To a nan Lady ta sa hannu akan za ta taimake su. Nan ba tare da ɓata lokaci ba ta nuna ikon mulkinta a kotu, aka rufe maganar da sunan ita ta taimake sa, ta rufa mishi asiri ya dawo kan ƙafarsa. Sai ta rufe zargin lamarin a kanta ta hanyar amfani da mummunan son da only daughter ta Nimra take ma ɗansa guda ɗaya Mohan, duk da dama lokacin ba su wani girma ba. Ta nemi alfarmar aurensa. A wannan lokacin Dr. Mohan Mu'ammar, wanda tun da aka fara case ɗin yana Indiya, sam mahaifiyarsa ta hana a faɗa masa komai daga case ɗin gudun kar ta ɓata masa rayuwarsa ta gaba. Lady ta ce idan suka girma sai a yi bikinsu. Lokacin Mohan yana da shekaru 20 da wani abu a Indiya. Ita kuma Nimra ta koma London tana ci gaba da karatunta, a lokacin tana shekara 18. A lokacin Alhaji Mu'ammar bai ƙi mata ba, amma sai ya ce lallai sai dai ɗansa ya amince da auren kafin a yi masa. Ko da suka haɗa ranar gabatarwa, sai Mohan ya nuna ba zai yi zaman aure da Nimra ba. A cewarsa saboda darajar abin da ke tsakaninsu yanzu zai ci gaba da ɗaukar ta abokiya, amma ba da matar aure ba, sabida baya son ta, kuma har ga Allah shi bai yafe mata kashe Aishan da ta yi ba. Abin ya yi musu zafi sosai, barin ma Nimra da take ta zumuɗi sosai akan auren. Ita burinta ma ta bar karatun ta dawo Najeriya saboda shi. Ƙin amincewar Mohan akan auren Nimra da bin bayansa da mahaifinsa ya yi, a nan ya sa Lady Zinatu fushi da fusata, amma a gaban sai ta kamar abin bai dame ta ba. Bayan tafiyarsu da 'yan kwanaki sai ta shigo ma Alhaji Mu'ammar da business ɗinta ɓaro-ɓaro tare da masa barazana wajen bayyana duk abubuwan da ta ƙulla masa a fili akan case ɗinsa na kotu ba tare da kowa ya sani ba. Sai da ta tsoratar da shi Ta kowace hanya, ta kuma rufe masa ƙofar fita daga cakwakiyar. Sannan ta ba shi dama akan cewa idan har ba su haɗa zuri'a ba, wannan karon za ta kai shi kurkuku. Kuma kurkukun ƙarƙashin ƙasa wanda sai ya gwammace shiga kabarinsa da wannan kurkukun, kuma sai ta wulaƙanta family ɗinsa. Alhaji Mu'ammar bai so ɗansa ya ƙare da waccan ba, don baya ƙauna, amma da yake Lady Zinata ta dage akan batunta na cutar da su da ma duk wanda ya ce zai taimake sa, sai ya amince mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ku huta lafiya.